Ga Ramadana ba za ka je ka yi bacci ba sai ka tabbatar da an ga wata ko ba a gani ba. Wannan shine ka'ida. Ba za ka ɗauki niyya kafin ka tabbatar da an ga wata ba. Sai an ga wata, ka samu tabbacin an ga wata, to sannan sai ka ɗauki niyya. Kar ka je ka kwanta ka ce kawai ni na yi niyya, an gangani ma me na yi niyya, ka rigo an ba gani ma kuma shikenan. A'a, sai ka tabbatar da an ga wata. Kar ka kwanta da wuri sai ka samu labari, ko kuma ka tashi kafin alfijir ka lalubi labari, ka ji labari an ga wata, to ka tabbatar da kayan niyya kafin alfijir ya keto. Ɗan uwa masu girma, a kiyaye wannan. Ko ka kwanta da wuri, ka tashi ƙarshen dare ka nemi sanin an ga wata kafin alfijir, ko kuma ka haƙura kar ka kwanta bacci sai ka samu labarin an ga wata, ka yi niyya, to shikenan ka tashi ka yi niyyar azuminka na Ramadana. Niyyar Ramadana ana yin sa ne gaba ɗaya, niyyar watan ake gaba ɗaya, ba kowace rana ake sabunta niyya ba. In ka yi niyyan azumin Ramadana, to ma'anan ka yi niyyar azumin kwana 29 kenan ko 30. Kamar za ka sallan azahar ne, ka yi niyyar sallan azahar. Azahar raka nawa ce? Ba raka huɗu ba? Niyyar da kai ta raka nawa kenan? Kowace raka ɗaya sai ka sake niyya, kaga ta hudun ka yi gaba ɗaya. To saboda haka Ramadana ma ka yi niyya na 29 ne gaba ɗaya. Sai idan ka samu matsala a hanya ko ta rashin lafiya ko wani abu, ka tsaya, ka tsaye da azumi, to ran da ka dawo shine za ka sake niyya. Amma idan azuminka bai tsaya ba, niyya ɗaya ce daga farko zuwa ƙarshe. Allah ya sa mu dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yubayyiti siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Duk mutumin da bai ɗauki niyyar azumi kafin alfijir ba, to bai da azumi, bai da azumi. Saboda haka abin da Bahaushe yake na riƙon baki baya cikin musulunci. Ba magana riƙon baki. Gaji mutum ya ce ni ne na riƙe baki, in an gani fa biya wa ni'imat, an ba a gani ba ne ya riƙe baki. A ka saki bakinka, ka bari a gani tukunna, sannan ka ɗauki niyya ka yi sahu. In kai sahur sannan sai ka yi me? Sai ka riƙe baki. To Allah ba mu ikon kiyayewa. ‘Yan uwa masu girma, a Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu. Wato wannan abu ya faru ne a shekara ta farko da aka fara azumi, an ba da shi akan zaɓi, wanda yake so ya yi azumi, wanda yake so ya yi ciyarwa. A haka aka tafi wannan shekara ta farko da aka yi azumi. Da shekara ta zagayo sai Allah ya soke wannan zaɓin, su ba maganan ciyarwa. Daga yanzu duk wanda aka shiga Ramadan ya yi azumi kawai. Shi ne faman shahida minkum shahara, duk wanda ya shiga Ramadana da ran shi da lafiyar shi, ba maganan zaɓi na ko ya azumi ko ya yi ciyarwa. Abin da zai kawai shine azumin zai yi. Shi ne ma'anar faman shahida. Faman hadara, wanda ya halarta, ya samu shiga cikin wata Ramadana. Allah ya ba mu ikon shiga cikin wata Ramadana. To in ka shiga wata Ramadana, to sunanka faman shahida. Da zarar an ce maka an ga wata, yanzu sunanka menene? Man shahida. E, ka shiga, to azumi ne a kanka, ba ciyarwa ba. Amma shi ƙurshen wata a sama, gudan wata a sama, Annabi Muhammad sallama shine ya bayani, ya ce a duba wata, idan mutum biyu sun gani an wadatar, daga mutum biyu sun wadatar. Saboda haka Allah ya magana akan shiga Ramadana, manzo Allah ya magana akan kallon wata a sama. Saboda haka sai ka hada, ka shiga Ramadana bayan an ga wata a sama, to saboda haka sai ka yi azumi, kuma wata a sama mutum biyu idan sun gani sun wadatar. Allah maɗaukaki subhanahu wataala yake cewa yana so ne rangonta mana, ya kawo mana sauƙi. Yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah na sun ya rangonta mana, ba sun ya tsananta mana. Allah mun gode. A cikin shekara mai wata 12, Allah ce mu yi azumin wata ɗaya, ya bar mana wata 11. Ai mun gode ko? Allah mun gode. Allah ka ba mu ikon yi. To sai Allah yake cewa ya dubi laruran waɗansu masu larura. Duk da an ce idan wata an shiga Ramadana lalle ne kowa ya yi azumi, sai Allah ya ce amma ban da mara lafiya. Idan mutum na rashin lafiya, Allah ya ce ya ba shi dama ya sha azuminsa gwargwadon yadda yake so. In ya samu lafiya bayan sallah sai ya rama. Kun gani? Allah mun gode. Haka mutumin da yake halin tafiya, shi ma shari'a ta dube shi. Kun sani shari'ar musulunci tana duba duniya ne gaba ɗaya. Wasu na tafiya a jirgin sama, wasu na tafiya a motoci, wasu na tafiya a jirgin ƙasa, wani a jaki yake tafiya, wani a raƙumi yake tafiya a cikin sahara, wani da ƙafa yake tafiya. Duk Allah ya dube su gaba ɗaya. Kai yanzu an ce maka in kana tafiya kana iya shan azumi, sai ka ce ina wahala take, kana cikin motan kana zaune. To ai shi Allah ba kai kaɗai duba ba ne. Ko kana jirgin sama, Allah ba kai kaɗai duba ba. Akwai wani a can a cikin sahara yana tafiya, yana da haƙƙi. Allah ya dubi wannan. Shi kasafin Allah ba irin kasafin Najeriya ba ne ko? Wasu suna ciki, wasu suna yana, wasu suna waje. Shi kasafin Allah kowa yana ciki, subhanahu wata'ala. Saboda hakan abu ya shafe ka ba, to akwai wanda ya shafa. In abu ya tsallake ka, akwai wanda bai tsallake ba. Saboda haka waɗannan mutane guda uku Allah ya dubi larurarsu: mara lafiya, matafiyi da mai yinsa cikin wahala, dattijo ko dattijuwa masu yin azumin cikin wahala, in za su yi za su galabaita, ko mace mai ciki ko mai shayarwa, irin waɗanda suke galabaita da ciki, to su ma shari'a ta dube su, sai su ba sai sun yi ba. Amma wanda ba zai galabaita ba ya yi. Mace mai ciki ta yi azuminta. Yasa shari'a take cewa idan mace tana da ciki ta haihu da ranar Ramadana, azuminta ya ɓaci na wannan ranan. Ko wannan mai yake nunawa? Ai mata masu ciki ai suna azumi, tun da gashin ta haihu azumin wannan ranan ya ɓaci. Idan haila ta zo mata, azumin wannan ranan ya ɓaci. Akwai masu cikin da su ciki larura ne a gurinsu, za ka same su koshi a kwance a kwance, suna amai, suna tsartar da yawu. Akwai wannan matan ba su da yawa a cikin mata. Su ciki a gurinsu ciwo ne, da ta samu ciki wata ɗaya wata biyu, to kowa fa sai dai haƙura da ita. Ba shiga kicin, ba shara, ba jin warin hayaƙi. In za a girki ma sai a tafi nesa da ita, nan ba ka bai ta ba za ta ci ba, amma za ta dinga amai. To irin waɗannan su ake duba musu larurarsu. Saboda haka yan uwa, wannan su ne abubuwan da shari'a ta kawo mana su akan waɗanda suke wato sauƙin da Allah kawo mana cikin azumi: mai rashin lafiya da matafiyi, Mai haila da mai haihuwa, wayannan guda hudun me za su yi? Za su rama. Mara lafiya in ya sha azumi zai rama. Matafiyi in ya sha azumi zai rama. Mace mai haila in ta sha azumi za ta rama. Mace ta zo naƙuda ta zo mata, in ta sha azumi za ta rama. Da akwai guda huɗu kuma wanda ba rama za su yi ba, ciyarwa za su yi. Akwai dattijo, akwai dattijuwa, akwai mace mai ciki mai galabaita, akwai mace mai shayarwa mai galabaita. Saboda haka shari'a ta raba, ga huɗu masu ramawa, ga huɗu waɗanda ba sa ramawa. Yan uwa masu girma, abu na gaba shine wato a guji yunwar banza da kishirwar banza. A guji yunwar banza da kishirwar banza. Abu Huraira, Allah ya da shi, ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: rubba sa'imin hazzuhu min siyamihi alju'u wal adash. Yace da yawa daga cikin masu azumi ba abin da suke samu na ribar azumin su illa kawai sun sha yunwa da kishirwa, sun sha yunwa da kishirwa, amma ba magana ladan azumi. Allah ya tsare mu. To me ya faru? Abin da yake karya azumi, wanda ko yaro ƙarami ne in yana azumi ya san abu guda biyu da idan an yi su azumi ya karye, ko yaro ƙarami ne, da ci da sha, hankalinsa kan wannan yake. Yaro yana azumi, kar ya ci wani abu, kar ya sha wani abu. Wayannan su ne abubuwan da aka fi sanin su masu karya azumi. Idan mutum magidanci ne kuma ya sani ba zai kusanci iyalinsa da ranar Ramadana ba, wannan abu guda uku karatunsu an riga an haddace su.